Barkan ku jama'a, yanzu dai ta tabbata kuma mai afkuwa ta afku, domin kuwa tuni Sheikh Professor Isa Ali Pantami ya zama ɗan takarar gwamnan jihar Gombe a ƙarƙashin jam'iyyar PDP. Da irin yadda bidiyo kan Sheikh Professor Isa Ali Pantami suka karaɗe kafafen sadar da zumunta. Lokacin shugaban ƙasar Najeriya Alhaji Umaru Musa Yar'adua, inda a lokacin aka ga Sheikh Professor Isa Ali Pantami yana tsinewa jam'iyyar PDP a lokacin. Yana kafirta jam'iyyar PDP da membobinta a lokacin. Yanzu dai bayan da Sheikh Professor Isa Ali Pantami ya gama komawa jam'iyyar PDP, ya gama samun tikiti a matsayin ɗan takarar gwamnan jihar Gombe a ƙarƙashin jam'iyyar PDP. Shin me za ku ce game da wannan komawa da Sheikh Professor Isa Ali Pantami a jam'iyyar PDP? Da irin addu'o'in tsinuwa da Sheikh Professor Isa Ali Pantami wa jam'iyyar PDP amma a shekarun baya. Mafa ta ɓangaren wasu sun fi kyautata sun cafa Sheikh Professor Isa Ali Pantami yana yunƙurin shiga jam'iyyar PDP ne domin ganin cafa ya musuluntar da ita, da kuma daidaita zaluncin da ya ga ana gudanarwa a cikin jam'iyyar PDP a shekarun baya. Wane fata kuke wa Malam Pantami game da wannan tikitin da ya samu a ƙarƙashin jam'iyyar PDP a matsayin ɗan takarar gwamnan jihar Gombe? Mu jira a comment section. Allah kamar jagora.